Ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yanwa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cikakke mutum, mutum kamili shi wanda har zuciyarsa a wanke yake, harshensa a kame yake da zagi mutane, mai kokoi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, lokaci yayi mu taimaka da addu'a akan abubuwa da yake faruwa na ƙwaya da 'ya'yanmu da jikokinmu da kanninmu. Jami'an tsaro, duk mai hankali zai masa addu'a, zai masa addu'a, zai masa addu'a abin da suke yi na zaman lafiya wanda har rayuwarsu yake kare a ciki. Amma talaka izagi gwamnati, izagi shugaban kasa, izagi kowa, shi talaka ne yana kwance a masa komai. To abin da Allah yake so shine kama harshenka, kama zuciyanka da ƙin mutane, a masa addu'a. Abin da ake so shine yin addu'a. Waɗannan kwayan da ake ta kamawa, ba wani za sha wannan ƙwaya shi nan arewa. Talaka, kai kokar ka ringa addu'a, ce Allah ya kare mu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da hukumarmu da zaman lafiyarmu. Amma talaka zagi da cin mutunci wanda ba damu ba ne yanzu. Mu ma jami'an tsaron addu'a da wanda suka mutu a cikin kai har na zaman lafiya da kasan waje wanda suke da hannu na tadda fitina kasan nan daga zuwa har Senegal, Mali ne, Burkina Faso ne, Niger ne, a nan Nigeria ne, duk kasan wajen da ba sa son kasan Afirka da zaman lafiya da musulmi, Allah ya maganin su. Allah ya maganin su. Talakan kai azumi Litinin da Alhamis, kai addu'a duk wanda suke shigo da kwayan ko dan kasan ne, Allah ya kama shi, Allah ya masa abin da ya dace. Wanda kuma ke son kasan zaman lafiya, Allah ya shirye shi, Allah ya saka masa. Wannan shine mutum. Addu'a ke ma mutane, ba tsinuwa ba, ba zagi ba, ba la'ana ba. Ya Allah, muna roƙo Allah duk ko ina ne musulmi yake, e ma kasan addu'a da kasan musulmi. Allah ya kare mu da wannan kwayan da fitinan wannan kwayan. Allah ya kare mu da bala'in zuba da gini. Kuma jami'an mu da hukuma baki ɗaya, Allah ya kama hannunsu, Allah ya shirye su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.